Wannan aya da muka ji ita ce farkon aya a Alƙur'ani da ta fara kira da ya ayyuhal ladhina amanu. A baya mun ji ya ayyuhan nas, yanzu kuma mun ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Idan ka ji ya ayyuhal ladhina amanu, babbar magana ce. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladhina amanu, idan ka ji Allah ya fara buɗe zance da cewa ya waɗanda suka yi imani, ya ce fa'ari'iha sam'ak, to ka saurara da kyau, fa innahu imma khairun ya'muru bih wa imma sharrun yanha an. Domin duk inda ka ga wannan, ko dai wani alkhairi ne Allah zai yi umarni akan ka yi, ka samu alkhairin da zai biyo baya, ko kuma wani sharri ne da Allah ya gano maka wanda kai baka sani ba, ya tsinkayar da kai a kai, don haka yake hana ka don kar ka fada cikin sharri. Haka duk inda ka ga ya ayyuhal ladhina amanu, akwai magana a ciki, ko dai umarni akan alkhairi ko kuma hani akan sharri. Don haka Allah sai ya fara wannan da ya ayyuhal ladhina amanu. Allah ya yi haka a cikin Alkur'ani har sau 89, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Kun san dai ba zai yiwu a ce mu karanto su duka ba, amma wannan sura, Suratul Baqara, ita ce ta biyu da aka yawaita maimaita faɗin ya ayyuhal ladhina amanu, domin tana da guda 11. Wadda tafi kowace yawa ita ce Suratul Ma'ida, ita take da ya ayyuhal ladhina amanu har guda 16. Waɗansu suna da biyu, waɗansu suna da uku, wata tana da guda ɗaya. Ta farko ita ce wannan, ta ƙarshe ita ce da take cikin Suratul Tahrim, ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wani abun fa'ida mai kyau a nan shine malaminmu a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahama, ya rubuta littafi akan waɗannan ya ayyuhal ladhina amanu na Alqur'ani, sunansa Nida'atur Rahman li Ahlil Iman. Duk inda Allah ya yi kira ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, yayi da masu imani, sai rubuta littafi ya ɗauko su gaba ɗaya guda 89 nan, sai ya ƙara da guda ɗaya, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, sai ya haɗa shi suka zama guda 100. Sai ce waɗannan kowace da fa'idar da take cikinsu. Wata latifa mai kyau a nan ita ce, ka dubi yadda Allah ya fara ya ayyuhal ladhina amanu na farko a cikin Alkur'ani, sai Allah ya fara magana akan koyar da ladabi. Ya ayyuhal ladhina amanu na ƙarshe a cikin Alkur'ani kuma sai Allah ya yi magana akan tuba zuwa ga Allah, ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Yace sai ka gane cewa yadda Allah ya fara buɗe Alkur'ani da koyar da mutane ladabi, domin kowane ilimi na addini ba zai taɓa yiwa mutum ya samu ba sai ya yi ladabi. Sannan dukkan aiki na addini ba za ka iya ƙurewa ba, duk ƙoƙarinka akwai kurakurai. To tubu ilallahi taubatan nasuha, sai Allah ya cika da cewa a riƙa tuba, domin duk ƙoƙarinka za ka yi kuskure. To shine Allah maɗaukakin sarki ya fara a wannan aya da ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan ya ayyuhal ladhina amanu, ya ɗin nan harfu nida ne, ayyu kuma munada ne mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbi maf'ulin bihi, ha kuma wato littanbih. Ya ayyuhal ladhina, alladhina kuma ismun mausul ne mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Don haka ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ko kuma ya ku waɗannan da kuka karɓi imani. In ka ji Allah ya yi wannan, yana magana da masu imani ne zalla. A wani wuri Allah a cikin Alkur'ani yakan ce ya ayyuhan nasu, nan mutane ne gaba ɗaya, da masu imani da marasa imani. Wani wuri Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi. Wani wuri Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu. Amma nan Allah yana yi da dukkan mai imani ne, amma sai da shi kadai. Duk wanda bai da imani, wannan ayar ba da shi take ba. Wannan yana nuna yadda Allah maɗaukakin sarki ya girmama masu imani, ya riƙa maimaita musu kira. In Allah ya ga dama zai ce ku yi kaza, ko ya yi irin yadda yake yi a cikin Attaura, sai ce ya ayyuhal masakin. Amma a cikin Alkur'ani sai Allah ce ya waɗanda suka yi imani, kira na girmamawa da kuma alamar ƙauna ce, ya ku waɗanda. Abinda duk za a gaya maka alama ce ta cewa ƙaunar ka ta sa za a gaya maka.
Haka Allah ƙaunar mu yake yi, kuma dukkan umarninsa cike yake da wato abin nan, cike yake da uslubi na hikima da kuma nuna ƙauna ga duk wanda ake magana da shi. Ya waɗanda suka yi imani, wato amanu fi'ili ne mazi na waɗanda suka yi imani. Al'iman kuma ma'anarsa da Larabci shine at-tasdiq, in ji waɗansu malamai, saboda Allah ce wa ma anta bi mu'minin lana, bi ma'ana musaddiqin lana. Sannan Allah ce akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul lil ladina amanu minkum, bi ma'ana wa yusaddiqu alladhina amanu. To amma Shekul Islam Taymiyya ya ce ba a cewa imani ma'anarsa at-tasdiq zalla, sai dai at-tasdiq ma'al iqrar, ka gaskata tare da kayi ikrari har cikin zuciyarka. Amma idan kawai ka ce gaske ne zalla, ba za a ce ya zama imani ba. Domin Abu Talib, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaskata manzan Allah cewa gaskiya yake, amma bai yi imani da shi ba. Kaga ma'anar imani ba shine gaskatawa kadai ba. Shi yasa ba a cewa ya waɗanda suka ba da gaskiya, a'a, ya waɗanda suka yi imani dai. Don ba da gaskiya, wanda bai yi imani ba ma zai iya cewa gaskiya kake yi, amma ba zan yarda ba, ba zan yi imani ba. Shi yasa Abu Talib yake cewa walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamatu aw hadaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mudina. Yace ni na san addinin Muhammadu nan yana ɗaya daga cikin addinin da yafi kowanne gaskiya, yana daga cikin addinin da yafi kowanne alheri. Kaga ya yarda da cewa addinin yana da kyau, amma ya yi imani da shi? Ya ce ba zai yi imani ba, mata ala millati Abdul Muttalib. To kaga ya nuna cewa imani shine ikrari a cikin zuciya. Sannan in ka ce zallan haka ne, to ai Fir'auna shi ma da yayi imani a ƙarshe da ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. To haka dai al-imanu huwa al-iqrar. Amma ma'anarsa a wurin malamai a addinin Musulunci shine wato i'tiqadun bil jinan wa qawlun bil lisan wa amalun bil arkan, yazidu bit ta'at wa yanqusu bis sayyi'at. Wannan shine ma'anar imani. Wato shine mutum ya kudurta a zuciya cewa ya yarda da Allah, ya yi imani da shi, ya karɓi saƙonsa, sannan ya yi imani da dukkan abin da Allah ke neman a yi imani da shi. Wannan shine a cikin zuciya. Sannan bayan ya yarda a ransa, sai kuma ya furta a harshensa, shine faɗar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, da kuma dukkan abin da ma yasduqu bihi qaulul iman. Sannan sai kuma aiki a gaba. Ko ka kudurta a zuci, ka yi ta faɗa a baka, idan aikinka bai gaskata ba, to ba zai zama da gaske ba ne ai. Sai ka yi aiki an gani. Aikinka shi zai nuna da gaske ne abin da zuciyarka ta kudurta, da gaske ne abin da harshenka ya furta. To shine amalun bil arkan, aiki da gaɓoɓi, bi ma'ana aljawari. Yazidu bit ta'at, yawan aikin alkhairi yana sa, yawan aikin da'a, biyayya ga Allah, yana sa imani ya karu. Wa yanqusu bisayyi'at, ayyukan laifi kuma suna sa imani ya yi ƙasa. Haka imani yana iya karuwa, imani kuma yana iya raguwa. Me yake ƙara imani? Shine dukkan asbabu ziyadatul iman, abubuwan da idan mutum ya yi sukan sa ya ƙara imani, kamar sauraron karatun Alƙur'ani, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana, kamar jin wa'azi, fa ammal ladhina amanu fazadatum imanan, da sauran abubuwan da suke sa imanin mutum ya ƙaru, ya ji yana jin tsoron Allah, ya tuna lahira, ya tuna Allah, ya tuna hisabi. Aikin laifi kuma yana sa imani ya yi baya, saboda idan mutum ya zo laifi za a cire masa rigar imani sai ya aikata laifin. To kaga a daidai lokacin imani ya yi ƙasa kenan. Sannan yawan maimaita aikin laifi kuma yana sa mutum ya nesa da imani, sai zama baya ma so a masa wa'azi, baya ma son masu wa'azi, baya son a ce Allah, a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai an yi maganar shedan sai ya jika jin daɗi, amma ana magana akan Allah sai ya ji baya jin daɗi. Wannan shine imani, ya ƙaru da abin da ke ƙara shi, ya ragu da abin da yake rage shi.